Ai Brother Ibrahim da waɗanda kuke sauraron mu on Cable FM, duniya kowa yana kallo abin da ake ciki. Kowa na kallo wani abu na faruwa daga nisa. Inda zamanin da ne shi ka ce baka san da maganan ba, amma zamanin nan saboda social media kana samun ka ji na agu, ka ji na dama. Sa'an nan in irin abin kuma ya faru kuma ka gane ka ce kai ga irin abin da ya faru fawo, sai ka kuma auna ka gan kaman maybe akwai reaction nan bai daidai ba, wanne ne ba wanne ba. Brother Ibrahim, ina maka sallama na musulunci, na ce salamu alaikum, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum assalam, Brother Fuad.
Ah, Brother Ibrahim, wato dazu mun wani presentation sai ka ji zafi, amma daga baya ka fahimtar da ni kaman ka je ka sha ruwa ne. Kuma da muka yi magana na ji kuma kana shan ruwa. To ina fata wannan ruwan da ka shan zai maka amfani, domin wannan presentation za ka ji zafi ƙwarai. Ina fata ka sha ruwan kuma da yawa.
Ba matsala, Brother Fuad. Akwai ruwan ma a gefe na yanzu haka.
Yana gefe. To za mu have wannan discussion. Ba ruwan kawai ba, kuma ka ba da baka kankara, wani ice kuma gefe ka sa ka kashin kujeranka, domin ya so ma zafi shi ka samu wani refreshment kadan. Let's go. Duk inda kuke sauraron ma wannan lokaci, kamar da muka muku alkawali, mun dawo another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Kibla FM. Suna na Fuad Omar, tare da mu kuma Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, ina fata da kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, Brother Fuad, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya, alhamdulillah. Ina ce Brother Ibrahim, akwai wani maganan da na yi. Wannan maganan da na ce reaction wasu cikin malumman da yawansu, abin da ya faru da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakani Dr. Tauhidi, abin da ya faru da shi daga Bauchi, sai ana nan kuma wani abu kuma ya faru a Kano, duka ya gano malumma da governors suka samu saɓani. Sai na ce na gan double standard cikin yadda wasu maluma suka react to wannan saɓani ko abin da yake ya faru daga Kano tsakanin Governor Abba Kabir Yusuf da kuma Sheikh Aminu Daurawa, da kuma daga Bauchi tsakanin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz da kuma wato Governor Bala Muhammad. Akwai bambanci. Shi kaka ce wai wannan akwai bambanci cikin reaction yadda aka yi magana kai. Wasu malaman na gan alama su yi munafuci, kuma munafuci ya bayyana karara, domin yadda suka nuna ɓaci rai, suka fito suka yi magana akan abin da ke faru daga Kano, wato shi suka juya huskansu suna kallo wani wuri daban, kamar ba su gan abin da ya faru daga Bauchi akan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba. To kana cikin waɗanda kuka gaya mini ka ce wai bai kamata in fada wannan magana ba, domin a ganinka ka ce ba abu ɗaya ba ne. Me kake nufi in ka ce ba abu ɗaya ba ne, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad da masu saurare, a wannan kadiyoyi guda biyu, wato abin da yake faruwa da wannan manyan maluma, wato na farko Malam Idris daga Bauchi da kuma wato shi wato da Malam Aminu Daurawa daga Kano. Wato abu ne ba guda ɗaya ba. In muka fara ɗauka na shi Malam Idris, za mu iya cewa an faro abubuwan ne wanda ba wai da gwamnati ba ne, wasu mutanen gari ne wanda suka shigar da wato sammaci, sai daga baya wato gwamnati ta shiga, wato suka shigar da shi ƙara.
Sai daga baya gwamnati ta zamto ta zo ta shiga al'amarin, har kuma jama'an gwamnati suka yi magana ma a kai. Wanda in ka duba kuma shi na Kano, za mu iya cewa wani kamar ma'aikaci ne na ita wannan gwamnati ɗin. Kuma bayan yana mata ita aiki, sai kuma aka samu saɓani, sai kuma ya ajiye aiki ɗin, sai kuma ya sake dawowa ya ci gaba wa aiki wa ita gwamnati ɗin, wato ba ma wasu mutane ba ne. To shine na ce maka ni a fahimta na, wato yanayin wato ƙadiyoyin ba ma abubuwa ɗaya ba ne. Don maluma daga wani ɓangare ko daga Najeriya sun dubi na ɓangaren shi Kano da wani ido, sun ƙyale na Bauchi. Ina ga za a iya musu uzuri idan suka dubi abin da wannan fuskan da na duba da.
Brother Ibrahim, na gode da contribution da ka bamu a wannan lokaci on Kibla FM. Amma magana da ka faɗi ban yi rayu da kai ba. Domin kai a fahimtanka, a zalunce ɗaya a yi ma ɗaya adalci shine a fahimtanka. Da wannan fahimta kuma guba ne. Ina kawo ka guba ne. Domin a Kano zalunci ne ka fahimci wato aka yi ko aka kusa yi, ka clarify. Ko da yake ni a Kano bangan governor ya zalunce Malam Aminu Daura ba, a'a, bai zalunce shi ba, sai dai ya faɗa wani magana da wannan maganin da ya yi Malam Aminu Daura ya doke shi da wrong way ko da wani fahimta daban, inda ya kai ya ce ya sauka daga wannan makami na shugabancin Hisba. To kaga daga Kano governor ne da malami, ko ka ce Malam Aminu Daurawa ma'aikatan gwamnati ne, ba ka cire hulan malantan ba, malami ne. Ka gane ko? Malami ne. Shi yasa karin mu ce wai mu yi ƙoƙari mu sake malami ne. Sa'an nan kuma malamai da dama da suka yi magana game da abin da ya faru daga Kano, in ba domin Malam Aminu Daurawa ya zama malami ba, da yawansu da ba su yi magana ba. Ka fahimce wannan? Yau inda kamar shugabancin Hisba wani ne da aka ba da ba san shi a matsayin malami ba ne, malaman da dama da ba su faɗi kala. Shi sa magananka da kake cewa kaman wai wancan ma'aikatan gwamnati ne na Kano, wancan kuma malami ne, wannan magana bai shigo ba, domin waɗanda suka tanka suka yi maganan nan a idanun malanta yasa suka tanka suka yi magana, suka ce wai a gyara shanin nan daga Kano. Na buge wannan magana ta wannan ɓangare. Mu zo kuma.
To, brother.
Na bismillah.
Na'am.
Ina ji.
To, brother Fuad, da kai maganan cewa malamai ne, duk ba mu yi musu ba, ni ma ban yi musun cewa dukansu malamai ba ne. To amma ka san shi magana idan aka faɗe shi akwai menene zai je ya zo bayan an faɗi magana ɗin, kuma menene ma dalilin da za a yi shi magana ɗin. Kaga na Daurawa za a ce ana son a mene a sulhunta tsakani, kuma sulhu alkhairi ne a musulunci, wanda kowa dai so ya sa baki domin a ga mene an sulhunta wannan abun da ya faru, wanda yana kan kujera ne ya sauka da so ya koma kan kujerar shi. To idan suka sa baki a misalin na Bauchi, da dama shi malam wato Sheikh Idris Abdulaziz ba wai yana kan wani kujera ne na gwamnati ya ce ya ajiye ba wanda zai koma. Malami ne wanda yana kai da'awansa da masallacinsa da komai. To shin da su ba da haƙuri ma menene da su ce a yi? Kotun da ta ce tana son ganin shi ne za su ce kotu karki ce malam ya zo, ko kuma mu waye kai a tunaninka da su sa baki domin a samu maslaha kamar yadda aka samu a Kano?
Ai ka tuma ka je way ahead maganan. Ai muna tafiya muna zuwa. Kai ka kai ari batun kotu. Ai rashin adalci da munafurcin nan shi ya bari ma case in Dr. Idris ya kai har kotu.
Ka fahimce ni? Rashin adalci da wannan munafurci shi ya kai shi wurin nan. To, wannan case na Sheikh Aminu Daurawa, kaga malaman sun intervene da sauri. Shi yasa ma kuma banda malaman sun intervene da sauri, shi kasance kuma gwamnan da ke Kano kuma ya yi saurin fahimtar lamarin. Ka gane ko? In a way kaman bai ba wasu element dama sun zo sun sassaka wani fahimtar da zai sa shi zafi har ya doki abin ya turn shi wani direction ba. Domin in na ce in ba domin ya kasance mutumin kirki ba, shi Abba Kabir Yusuf ba, to da mutane sun yi su sa shi zafi, su ba shi wani fahimta, mummunan fahimtar da yake in ya doki fahimtar zai yi aiki, to kowane irin magana ne zai yi dibiya ma Sheikh Aminu Daurawa kuma ya deal da shi wurin nan, ba abin da za yi. Ka fahimta ko?
Haka ne.
To, amma shai ya zamana malaman sun fahimci abin da aka yi, sun gan kamar no, Malam Aminu Daurawa, abin da gwamna ya faɗi, wannan abin nan ko da shi an gaya mishi ne, sun ga Malam Aminu Daurawa ya wuce ya yi wannan abin nan, ba zai yi wannan abin ba. Ka gane ko? Domin me? Sun ce wai yana ƙarƙashin jagorancin shi, Hizba suna bugun yayan mutane, su walakanta su, su ja su, su zuba su cikin mota kamar me, kamar ba mutane ba, etc etc. Irin wannan picture governor ya paint. Ka gane? To, wannan abin da governor ya faɗi, in dai aka yi wannan abin nan, to crime ne, taka doka ne. In dai haka ya faru, taka doka ne. To kaga da malumma suka realize kamar no, bai da wannan lifestyle, ba haka yake ba, kuma ba su kuma ba su yi wannan abin, ba su taba yi ba. Maza maza suka intervene, shehan kaman ko da wasu ma ke ba gwamna wannan shawara, kaga yanzu nan gwamna yanda mutane suka tashi suka yi maganan, ya sa ma ya aje wannan wato advice nan gefe. Ko da shawara ma ake ba gwamna, kaga ya sa ya aje shi gefe, ya san kamar kai in dai an kawo mishi wannan shawara ne, ga abin da al'umma suke fadiwa, abin ba gaskiya ba ne, kuma malumma masu mutunci sun yi magana ka abin ba gaskiya ba ne, bari mu je mu sake duba abin. Ko da gwamna ma bai samu good wato feedback kan maganan ba, ya sake dubawa, sai ka gan ya gyara abin, an yi tafiya daidai. To bai ban mamaki kaman wasu ne suka kawo wasu report suka ba Governor Abba Kabir Yusuf, amma da ya use intellect ya je duba abin, ya kamar nan ba gaskiya ba ne, kuma al'umma mafi yawancin su malaman da suka yi magana ya take wannan into consideration, ya gan kamar no, ya kamata a yi sulhu da sauri-sauri domin interest ɗin al'umma, a yi sulhu. Ai ba shi Malam Aminu kawai ke son sulhun ba, da gwamnan kuma ciki. Gwamnan Abba shi kuma yana neman sulhu, ka gani? Amma ba kai ka ce kaman maganan malamai da suka yi bai impact yadda aka yi sauri aka yi sulhun ba. Maganan su ya yi amfani ƙwarai, ya sa an ga muhimmanci a yi sulhu, kuma an yi sulhun kuma tsakaninsu ya gyaru. To, kaga nan an accuse Malam Aminu Daurawa da Hisba kamar sun commit crime, sun taka doka, sun buga 'ya'yan mutane da sauransu. Aka nuna kuma kamar shi dai ba shi ciki, ba hannun shi ciki, ba taba samun wani evidence ya yi wannan ba. To, in muka dawo daga Bauchi State, Nigeria, inda aka kawo wani maganganu kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhid. Dr. Tauhid kowa sa aikin shi, karatu yake yi. Allah ya ce, manzo Allah ya karatar. Abin da yasa nake yi zuwa ni ban ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ina ce Allah ya ce, manzo Allah ya karatar. Domin ka ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, kana ba da wani confusion kamar sun faɗi wani abu daban-daban ne. Ka gane ko? Shi yasa ni na fi son style na ina cewa Allah ya ce, manzo Allah ya karatar. Bi ma'ana abin da Allah ya ce nan shi manzo Allah ya karatar. Ni yanda nake Ina kamar shine the right way to say it, to put it. Shine, amma kowa da yanda yake fahimta abu. To, daga Bauchi State, Nigeria, wannan bawan Allah ga malami ne, duk duniya san shi da hidiman addinin Musulunci, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Aka wallafo maganganu da yawa kan shi kala-kala. Aka zo da farko aka ce ya yi zage manzan Allah, aka yada. Daga baya al'umma aka fahimce kaman ba gaskiya ba ne. Ana nan kuma sai aka canja abin, aka ce wai ba zage manzan Allah yi ba, amma ya yi su'ul adab. Ni ma wannan abin ban taba ji ba sai kan wannan abin ga. Sai aka canja, aka zai aka ce wai ya yi su'ul adab. Daga baya kuma da su'ul adabin bai samu mazauni ba, bai samu karbuwa ba, sai aka za ka canja wai yana magana yana zagin mutane. Magana daban-daban daban-daban. To in ka duba tun farko wanga canja wanda aka yi kusan guda 10 ma mu baka. Me yasa malaman wasu wa mu saya kan maganan da yi na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in? Malamai da yawa da suka yi magana kan batun abin da ya faru daga Kano, shin lokacin nan sun je aikin umra ne, suna tawafu ne, ko dai sun shiga cikin wani kogo, mutanen kogo da ko ina suka tafi? Me yana su su yi magana su fahimta da jama'a kamar abin nan da ya faɗin gaskiya ne? Wasu kidayayyu sun yi, kidayayyu sun yi. To amma wasu she suka kiyi. Kaga nan munafurci na cikin da son rai da bin kuma selective, domin irin maganan wannan mutanen kuma yana sa kuma wato waɗanda za su kawo ƙarya game da mutum su ba gabna, yana sa su kuma su gane irin karyan da za su yi, domin yana taimaka al'umma a fahimta magana kan mambar. In kai magana, magana mambar fa yana da akwai wani spiritual wato blessings da yake da shi. In kai magana, magana na shiga ƙwarai kan mambar. Da yawansu sun ki su yi magana kan mambar game da abin da aka yi ma Dr. Idris na rashin adalci. Abin da aka yi ma Dr. Idris ya fi muni, ya fi abin da aka yi ma Sheikh Aminu Daurawa. Domin Sheikh Aminu Daurawa, inda ma an zalunce shi ne, da a taƙaice kujeran kawai za a ce sauka, inda ma an yi. Balantana gwamna bai ce sauka ba, shi ya sauka da kanshi. To inda ma gwamna ya ce ya sauka ma ne, kujeran shi kawai ne zai sauka. Amma wani sharrin da aka mishi shi ya affect shi da family shi, ‘ya'yan shi, matan shi, almajiran shi. Wannan duka malaman ba su gani ba. Me ke hana su magana? Shin sun aje personal difference tsakanin su da malamin ga, su ajiye shi suna kallon wannan saɓani ya hana su magana, ko dai ya? Muna expect yanda suka nuna bacin rai kan kesin Sheikh Aminu Daurawa wannan na Dr. Idris, ya kamata da su yi magana, amma kaga siyasa ya shiga gabansu, wannan ɓangaren nan ya hana su adalci, ya hana su magana. In ka ce ba haka ba ne, muna jinka.
Na, Brother Pat, ka yi magana masu yawa. Abin da zan fara da shi shine, idan daga farko dai magana nan shi Malam Aminu Daurawa da shi Sheikh Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Na farko idan ka ɗauki Malam Idris, ka ɗauki Daurawa, kaga na farko abubuwan su ba iri ɗaya ba ne. Abubuwan da nake nufi shine ne, wato abin da ya sa aka samu hatsaniya da shi Daurawa da abin da ya sa aka samu hatsaniya, duk da dai abu na sulhu ne, ba ɗaya ba ne, na farko kenan. Na biyu, yanayin yadda suke karantarwa, wato yanayin yadda Daurawa yake da maluman Najeriya, yanayin yadda shi Sheikh Idris yake da maluman Najeriya, wato akwai bambanci, kowa ya riga da ya sani. Malam Aminu Daurawa yana karatu ciki da wajen ƙasan nan, kowa yana saurara. Zai sadili ka ji a cikin karatuttukansa ya fito ko kuma Yana raddi mai zafi akan wani ko kuma akan wata tafiya, wata firka da ya shafi wato da muke da su a cikin Najeriya, daga ɗariƙu, Izalu, Shi'a, Kafi da sauransu da ma Salaf. Malam Aminu Daurawa yana koyarwa kuma yana da mabiya, yana da mimbari. To kaga yanayin yanda muke da alaƙa da kai shi ya daɗa sa maka adalci a yanayin magananka. To adalci yana da kyau ko da ba musulmi ba, kuma ko da ma mutum bai ma adalci ba, yana da kyau kai masa adalci. Amma Musulunci ya ce idan mutum ya mare ka, ba za ka iya ramawa, in ba za ka yi haƙuri ba, ka mene, ka rama daidai marin da ya maka. To mutane da yawa sun ɗauki wannan dama da Malam Idris ya shiga na wannan kadiya ko kuma wannan ɗan tangarɗa da ya samu ɗin, wanda ni da nake magana ba wai ina murna ne ko ina fatan ya shiga wannan yanayin ba. No, ɗabi'an mu ne na ɗan adam, wanda idan kana saɓani da shi, kana so ka samu wani naƙasunsa wanda za ka kama, ko ka samu wani lagonsa wanda za ka riƙe domin ka yi amfani da shi kaga ka kai shi ƙasa. A kullum menene muka yi ƙoƙari ne muga cewa mun samu wani aibin mutum wanda za mu dinga yayatawa. To yanayin Malam Idris kowa ya san yana da zafi, ko yanayin necen karatunsa ne haka wannan zafi ɗin. And then kaga zafi kuma idan ka kasance kana da zafi, to zai kasance ko da wato menene kana so ka isar wa mutum saƙo ne ya fahimta, to amma in dai zaka isar masa da zafi ne, to yanayin da zai ɗauka zai ga cewa wato akwai wato zafafawa a cikin karatuttukanka. To ni da uzurin da zan ba mu wa'annan maluma na yin shiru da suka yi shine, da aka samu a cikin wa'annan maluma ɗin, da aka samu rabin su ko fiye da rabin su a ciki akwai wanda Malam Idris a karatuttukansa ya bibbi ta kansu, ko kuma wasu abubuwan da suke yi ya bibbi ta kan wannan abubuwa da suke yi ɗin, wanda shi a tafiyansa yana ganin cewa ba daidai ba ne. To kuma ya yi karatu ya biyo ta kan shi, ba zai iya musu wannan sassauci ɗin ba, ya faɗe shi yanda yake. Shi kuma Daurawa yanayin tsarin karatunsa akwai sassauci a ciki, akwai kuma wato babu yanayin wannan zafi ɗin a ciki. To kaga dole wanda it means kake da alaƙa mai kyau da shi, kuma wanda yake kaman da mu ce sassauta maka a ɓangaren ko da aƙidan ku ba ɗaya ba, in ya zo zai maka wato sassauci, a ma adalci. To kaga in abu ya same shi da ka ce kai a ya kamata mutumin nan mu yi ƙoƙari mu ga mun ciro shi in akwai gudunmawar da za mu ba shi. In ba mu manta ba, lokacin da kadiyan ne ya faru da shi Sheikh Idris daga Bauchi, akwai maluma da yawa wanda sun taho takekeniya tun daga jihohi daban-daban suka zo har majalisinsa wato Bauchi, inda suka yi zama, aka yi karatuttuka da yawa, aka ba da damammaki, aka yi karatu sosai akan wannan karatu na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma jama'a an fahimta sosai. To abin mamaki, bayan komawansu daga cikin wayannan wayanda suka zo masallacin shi, su ɗin ma akwai karatuttuka mai zafi wanda ya biyo bayan su. To ka gani ina ga wanda kuma ma bai zo ba. To kaga shine irin wannan al'amura ɗin, Brother Fuad, ake cewa menene, wato yanayin usulubin karatu ɗin, wasu suke fakewa da cewa yanayin usulubin san shi yake sawa mutane da yawa suke masa irin wannan fata ko kuma suke so su gan shi a ciki, wato 'yan uwansa malamai kenan, 'yan uwansa kenan. To kaga in ka haɗa abun Daurawa da na Malam Idris, za ka ga cewa menene, akwai yanayin bambanci. Na farko yanayin karatunsu ba ɗaya ba ne, na biyu kuma yanayin ƙadiyan abun da ma ya faru da su duka mene ba ɗaya ba ne. To shi yasa ni a tunanina za a iya samun sassauci daga ɓangaren maluma, za su yi kira na a sassauta, a samu sulhu da gaggawa a ɓangaren Daurawa, a da ɓangaren Malam Idris kuma za su iya yin shiru, ko kuma in sun gani ma su yi mirsisi, sabila da mene, dama ya tattaɓa su, ko kuma dama su ma suna neman hanyar da za su rama. Wannan shine a taƙaice, Brother Fuad.
Mun gode maka ɗan'uwa Brother Ibrahim. Kuma magana da ka faɗi, Brother Ibrahim, ka kusa shigowa gaya, ka kusa. Cikin magananka in ka lura, kana justify kaman in baka da In kana da saɓani da wani ko ba ku agree, ya shape yanda za ka mishi adalci. To wannan magananka ya ci karo da karantarwar Musulunci, kuma ya nuna karara kaman wannan double standard da kuka yi kan maganan Dr. Idris Abdulaziz, kun doki ra'ayi ne a wajen Musulunci kuke yi da shi. Ya nuna a bakin ka aka ji wannan magana. Sa'an nan kuma wannan malumman da kake cewa wai ya musu raddi, wasu raddi masu zafi. Brother Ibrahim, ina son ka bani aya ɗaya ko hadisi ɗaya wanda ya ce in raddinka, in kai ma wani malamin raddi, in yayi zafi, in kana da gaskiyar magana, mai shi ya zalunce ka ce baka da gaskiya, ko ya support waɗanda suke zalunci. Ina neman aya ɗaya ko hadisi ɗaya. In baka da shi, na ci gaba da magana na. Ba mu aya ko hadisi.
Bana da shi.
Gobe da shi. Kun ji, gobe da shi. Bi ma'ana wannan maganan nan da na ce wasu sun doki wani kiyayya ne da wani son rai, shi yasa suka yi kaman ba su gan abin da aka yi ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi ba, domin sun doki son rai ne a wajen Musulunci. Amma in dai ka zo a Musulunce, to ya overdue, ya kamata da ka ga adalcin nan. Kai, in kana so Ubangiji ma ya ji dadinka, ya ji dadinka, ya yi maka komai yadda kake so, ba abin da ya kai daɗi da ka fito ka yi da wanda kuke da ma matsala adalci, wanda ma kuke da matsala ba. In kana son ka dandana kuma, je ka try, ka ce ni Fuad Umar na faɗi maka. Ba abin da ya fi daɗi, domin ka san kaman Ubangiji Azza wa Jal ya yi farin ciki da wannan abin, domin ka hana kanka ka zalunce dan wanka domin kuna da saɓani ko kun taba samun saɓani. Ka hana wannan shedanci ya hana ka faɗin gaskiya. Ba abin da ya kai shi daɗi. Ku dandana ku gani. To shine wasu da yawa kaga ba su su yi. Ana faɗi wa kowane lokaci, ina cewa kaman a tuna fawo Ubangiji da yake ya san mu dukanmu, ya san wasu son rai da son zuciya da son duniyanci ya sa suna yin wani abu da ba shi ba ne. Shi yasa ya ce ya yi aiki da mai takuwa. Da yawa mutanen an haddace Kur'ani, ana jin Larabci, amma ba takuwa, Brother Ibrahim. Shi yasa wani lokaci ka ganka gaskiya mai shi shi yana duba, in ya faɗi wannan maganan ga gaskiyan ga mutane da yawan ga da suke mishi tabin sun waye gari suna zagin shi. In ya ce an zalunce Dr. Idris Abdulaziz, yana gan kamar wasu sun ce yanzu ya zama dan kaza. In ya ce kaza, wasu sun ce kamar shi kuma kaza. Da yawa mutane suna sa wannan tunani cikin lissafinsu, shi ka ganka gaskiya ba su suna fada. To mu muna fata yanda Allah ya ba mu ƙarfi muke fadan gaskiya, Brother Ibrahim, kai kuma Allah ya dawo da kai, in ka gan gaskiya ka faɗi shi ba da tsoro ba. Na'am.
Brother Fuad, gaskiya kan ai mu kan muna ƙoƙarin faɗanta, kuma babu wani maganan tsoro. Shi yasa muke ƙoƙarin mu daidaita abubuwa ɗin guda biyu. Kuma kaga tun farko mu mun riga da mun faɗi cewa shi Malam Idris, wannan abin da aka masa akan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wato wannan ba bai zagi Annabi ba, kuma wannan gaskiya ne, tauhidi ne tsantsa abin da ya faɗa kai. Mu dai abin da yanzu tambaya da kai min ɗin kake nuni da cewa akwai maluma ɗin da suke nuni da sun goyi wancan baya ɗin, kuma kamar sun rufe idanuwansu akan shi na Malam Idris ɗin.
Shine nake ƙoƙarin fayyace maka dalili.
Kafin ka ci gaba, don Allah zan make wani point. Ina son ka gane fa, wannan maluma duka ba maganan da za su yi, ba abin da za su yi da shi Dr. Idris yake buƙata wurinsu su yi fa, a gane. Amma yana da necessary suna yi domin kar su kasance suna build kansu da siffan munafuci. Ka gane muhimmanci shi kenan fa. Amma abin da Allah Azza wa Jal zai yi tsakanin shi da Dr. Idris kan wannan maganan ga, ko da sun yi magana ko da ba maganan su ba, shi Azza wa Jal ya yi. Ci gaba da magananka.
A'a, to kafin na yi nawa magana da kai wannan magana, ni ma ba zan ɗan ce wani abu. Ai tauhidi kan an riga da an san tauhidi. Dubi da idan ka duba tun lokacin da al'amarin ya faru, ai maluma ɗin suka zo masallacin shi, suka zo suka yi mene, suka zo suka tattauna a game da abubuwan da ya faru, a game da kuma daɗa faɗakar ga mutane su daɗa gane cewa ga abin da shi mene Malam Idris Abdulaziz yake so ya fahimtar da mutane. To wayannan maluma dai suna da mene amfani. To shi kuma maganan abin da ya shafi shi Daurawa, Brother Fuad, ka san maluma, da mu iya cewa babu, suna da hasada wa juna. Hasada wa juna shine malami ba sa so su ga ci gaban 'yan uwansu wasu daga ciki. To ina ga haka ma yana daɗa taimakawa.
Gaskiya ne, wannan maganan ka gaskiya ne. Hasada na ciki, domin in ka duba wannan maganan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, akwai wasu maluma na nan, in dan wansu malami na unguwa, gaskiya cinikin mai shi bai da yawa kasuwa, ka gane ko? Domin mai shi na nan. Shi ne gaskiya magana. Wannan maluma kuma sun ji daɗi a ce wai sun cook up saɓani tsakanin malamin da gwamna. Sun ji daɗi, kuma dare da rana abin da za su ƙoƙarin yi su ta kawo more suna sawa domin me? Kada a yi wannan sulhu. Da an yi wannan sulhu, kaga abin kuma ya turn around. Akwai wannan maluman da suke wannan, kuma su da kansu sun san gaskiya ne, sun sani. Duba, son rai nan ya bari in kagan matsala a matsalan da ke ciki, in malami wannan abin yana ja wasu kuma almajirai, ka gane ko, su bi wannan fahimta na guba. Shine matsalan nan, ka gani. Amma inda yau wanda yake kai ba ka hau kan mambari ka fari wani ba, domin an ka hau kan mambar, in ka je ka taimaka aka yi ma wanka malami wani sharri, ko ba ka je ka faɗi gaskiya ba, to wasu suna dokan magananka da rashin magananka nan kama addini ne, domin kan mambar ka yi. Ka gane? Kan mambar ka yi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ne abin ke da muhimmanci a faɗi, ko a faɗi domin Allah kan mambar, kada a faɗi domin siyasa, kada a doki kwano ana yawo da kwano domin a zuba muku nono ciki, ba ku faɗin gaskiya. A samu suluhu, hankalinku ya tashi ko domin an samu suluhu. To wannan ya kamata ku daina, ku daina. Shi yasa wannan magana mun faɗi kullum, mun faɗi kuma cikin ikon Allah azza wa jal, ko ka ki ko ka so, Ubangiji ya yi suluhu tsakanin Dr. Idris da mutanen da yake suna buƙatar su yi sulhu domin al'umma su ci amfaninsu. Ya ji.
Gaskiya.
Wannan ba shakka.
Yayi.
In yayi kuma, ku kuma da ba ku son sulhu, ga ku ga teku.
Haka ne.
Bismillah.
To, Brother Fa, sulhu alkhairi ne, dukkanmu nan da ka gani muna son a yi sulhu. Kuma Malam Idris Abdulaziz babban malami ne a jihar Bauchi, wanda an san shi a cikin jihar Bauchi, yana ba da gudumawa sosai. Zaman irinsu suna daɗa taimakawa sosai sosai wajen fahimtar da mutane, wato al'umma, addini. To kaga ko ba komai, akwai almajirai wayanda suke amfanuwa A ƙarƙashin su, kuma ya shafe shekaru da yawa yana wannan da'awa ɗin. To bara mu so irin wannan al'amari yana faruwa da irin wayannan maluma daga irin wayannan wurare ɗin ba. Da mu so a daidaita, a ci gaba da wato al'amura na addini, domin addini ya mene ya ci gaba. Mu dai fatanmu shine malama su zamto, wato su zamto kamar wani madogaran haɗa kan al'umma, domin malami ɗaya za ga yana da mabiya dubbai. To kaga idan ya faɗi abin da zai kawo haɗin kai, ya haɗu da wancan malami, wancan malamin ma ya kawo abin da zai haɗa kai, sai ka ga al'umma suna tafiya a dunƙule. Amma burinka in ka yi a matsayinka, kaga kana da magoya baya, kullum ka dinga tafiya a ware, a fanɗare, to sai ka ga kowa burinsa yana so abu mara kyau ya faru da kai, kuma a ga mene ana ƙoƙarin ganin bayanka, sabida mene kai baka son mutane ko kuma al'ummar musulmai su ci gaba da tafiya a dunƙule wuri ɗaya, tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Fatanmu kenan, kuma burinmu kenan, Brother Fuad, maluma su ci gaba da wa'azin haɗin kai, kuma maluma su ci gaba da adalci wa juna, a dinga adalci, kar a dinga mummunan fassara, kar a dinga yanke karatuttuka.
Duba.
Mutum ya yi karatun awa 1, a yanko minti 2, a yanko sakan 30, a zo a ce za a yi hukunci da shi. To kaga wannan ma ba adalci ba ne. Wannan sunna da aka ɗauko na Bakari ya kamata a yi watsi da ita, ba abu ne mai kyawu ba. Wannan shine magana ta, Brother Fuad.
Thank you so much. Abin da ke ciki kuma ne da nake so in kara shi ne, kaga aka ce arewacin Najeriya, akwai yadda mutane suke fahimta fa.
Fahimtar me kenan, Brother Fuad?
Mutane musulmai, musamman kuma da suka fito West Africa, in aka ce arewacin Najeriya, fahimtar da suke da shi a da shine wuri ne da yake addini na da kima ƙwarai, wuri ne da yake ba ka ya kai wani bai tashi kawai ya doki malami ya mishi abin da ya ga dama, ya walakanta shi ko ya sa shi cikin wani situation da bai deserve ba. Fahimtar da ake da shi kenan game da arewacin Najeriya. Abin da ya sa an fahimce kaman wannan wurin nan akwai gaggan maluma waɗanda yake wato sun fahimci addini, sun san muhimmanci game da malami wanda yake karantarwa addini. Su kuma sun san kaman yi ma malamin sharri da kage, sun san kaman ba alkhairi ba ne, domin me zai bari wasu da yake ba musulman ba suna kallo addini da wani mummuna idanu. Ka gane? Suna mutunta addinin musulunci. Domin yau ba kan da za ka yi ka ce kana mutunta addinin musulunci, amma ka goya bayan a doki hoton malami wanda bai taba ko kaza ba, taba kai karan shi wurin yan sanda kamar ya buga kaza ba, balantanan mutum. Baka jin daɗi ka je ya dace a doki hoton shi amma na ana yadawa cikin jiharin da yake akwai musulmai, akwai da wanda ba musulmai ba. Ba ka farin ciki a yada malamin addini da wannan abin wai ana neman shi kama shi kai. Wani waɗanda ba musulman ba da suke da wani mummunan tunani game da musulunci, me kake samani suke kallo? Za su yi ba wai za su duba malamin shi kare ba fa, sun san aikin shi, sun san Dr. Idris, sun san aikin shi shine wa'azi. Allah ya ce, manzo Allah ya karatar, shi yake shi mai yake yadawa, sun sani. Shi yasa da sun kalle hoton, sun duba sunan shi, sai su hada shi da wannan addini, sai su ce kaman kai, ashe malumman addini abinda suke kusa koyarwa kenan. Kaga nan musulmai ke bata, suke kwaba ma addini wani laka-laka, su kuma zuwa su su ce za su yi tallan addini. Kai ka kwaba ma bin laka, kai ka kwaba ma bin dauda, sai ka ce za ka yi tallan abin kuma. Yanzu gobe in za a yi tallan abin, su wa za su wake tallan abin?
Su Dr. Idris guda guda kake tallan abin, su ke tallan abin, sai ka zo ka kwaba mishi wannan dauda da ka san karya ne, ka san kage ne, kuma wanda suke yi sai ka ki gaya musu su daina, su bari, abin bai dace ba. Ka kuma kana taimakawa kenan, ba kana taimaka addini ba ne, kana sa tallan addinin ya kara musu difficult. Domin bayan wannan abin da ake ciki, na betin ka 110%, kai abin da nake da shi duka na yanzu ba kan betin ka. Kamar me, Dr. Idris ba zai canja sana'a ba, yana da sana'o'in da yake da shi na businesses da yake ciyar da kanshi da iyalan shi, amma aikin da yake yi ma addini na wa'azi, Allah ya ce, manzo Allah ya karantar kaza, ba zai canja ba, zai yi wannan guda gudan. Ashe in ya komo yana yi, ka kawo aiki kenan. Duk wanda kuma ya mishi wani duba ya kiyamace wannan abin da ake tallan na musulunci, da kai da kuka kulla da waɗanda suka support a yi mishi haka, kuna da hannu ciki da ku aka yi aikin nan, direct or indirect. Na'am.
Gaskiya ne, Rafuwa, abin da ka faɗa haka yake. To amma su ni dai kullum ka san kira na ga su maluma na namu kenan na arewa, wato suna ƙoƙari sosai kuma su ƙara. Abin da dai za mu ci gaba da gaya musu shine, wato mutane yanzu ba suna saurare, ba kamar da ba ne kawai za a dinga bin mutane duk yanda suka ce I left, I left, I right, I right, bara a dinga ganin me suke yi ba. Duk movement na malamai yanzu mabiya suna dubawa. Idan abu mai kyau ne, mabiyan nan sun sani. Idan abu ba mai kyau ba ne, su ma still mabiyan nan sun sani. Mabiya, kar ya zamto duk malami kuna girmama shi, ko kuma malami kuna ganin shekarunsa, ko kuma malami shi yake ɗaukan nauyin komai daga masallaci, makarantu, ko kuma da ma scholarship naku, ko da wasu gidauniyoyi, ko wasu taron maulidi duk da kuke yi, ya zamto in har zai faɗi abu, kun san abun nan ba daidai ba, sai ku ce wani karama ne, ko wani a'a, ai shi malami abin da ya sani mu ba mu sani ba. No, ya kamata a dinga, ko bayan ya tashi a karatu, a samu wasu dattawa su je su same shi su ce, "Malam, karatunka na kaza da ka yi akwai kuskure a ciki, ya kamata a gyara irin wannan abun. Malam, abin da ka ce rana kaza da kaza, mun duba littafin nan, ba haka ba ne, kaza ne." To kaga malami idan har ya ga ana masa haka, zai gane cewa na farko shi ba masumi ba ne, zai iya yin kuskure. Wato na jikinsa ma, makusantansa manya gashi sun zo sun gaya masa yayi kurakurai. To ina ga maƙiya wanda, ko kuma ina ga waɗanda dama tafiyansu ba ɗaya ba? To kaga su ma sun san wannan kurakuran kenan. To amma malami zai ci gaba da wa'azi, zai ci gaba da karatu, zai shafe shekara guda ba wani na kusa da shi da zai zo ya ce, "Malam, ai karatun da kai kazan nan ba daidai ba ne. A'a, wuri kaza da ka faɗan nan kuskure ne. A'a, shaɗara kaza da ka faɗan nan ba haka ba ne, ba haka aka rawaito hadisin ba." To kaga malami zai fara jin feeling ɗin shi cewa eh, ya kai wani level ɗin da shi fa yanzu ma baya iya kuskure a karatu, da abin da ya faɗa daidai ne, tun daga shi nan ba wani wanda ya taɓa gaya masa wannan al'amari ɗin. To kaga sai ku yi ta tunkuɗa shi, duk halakan da dai tare da ku da a tafi in halakan ne, wanda ba fatan hakan ake yi ba. To wannan magana yana da muhimmanci ga makusanta, mabiya su ci gaba da irin wannan al'amari domin ganin cewa an tsira tare, wato an gudu tare an tsira tare da maluma da kuma wato su ne mabiya. Domin wai Bahaushe ya ce in aya ta sha rana wai har da matankaɗi. To idan shi malami ya samu problem, to mabiyan nan su ma fa yana shafan su, domin masallatan da suke ko makarantun da suke ko kuma wani taimakon da yake musu, in babu malamin nan, to kaga duka ya shafe su. Kuma wato su ma sun yi contributing wannan. Wato Brother shi ne a taƙaice wato wani bayanin da nake so.
Kaga Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Aikin alkhairin da yake yi har yau har gobe yana yi. Abin na ban mamaki. Yana yi. Waɗanda suke zuwa su kakaran su yi ba su kaɗan wanda za su je su yi dabara da shi, yana kokartawa yana yi. Ka gane ko? To, yau wani in kai malami ne, sai ka fito wai za ka zo ka yi magana an zalunci Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. To magana da za ka yi nan tusa ne bayan kashi. Ka gane?
Domin me yasa ya zama tusa bayan kashi?
Abin da ya sa zama tusa bayan kashi ne, Ubangiji ya ba da wani window ne domin ya nuna su wane ne za su yi saboda Allah su faɗi gaskiya, da su wane ne za su fito da fuskansu a matsayin munafukai. Window ne bayar. Ka gane? To, wannan window nan ya close. Sai sa wannan A ya kulle, an kulle, Ubangiji ya kulle.
An close.
Ubangiji yana ba da window ne domin ya gane wani decision zaka make ko zaka take, me zaka faɗi, me zaka ki fadiwa. In window ya close, abin da ka zo kai duka zero ne, zero ne. Domin wanda ya baka window, domin ka zo daga bayan ka zo kana wani abu, munafunci zaka zo ka yi. Lokacin nan waɗanda ka gan su yi magana sun faɗi gaskiya, to su sun yi ne sun tabbatar da mutanen duniya kamar gaskiya suna da adalci, suna faɗi magana a lokacin da suka ji maganan, suka shaida maganan ba da tsoro ba, ba da wai wani ya zage su, wani ya kaskatar da su, duk bai dame su ba, suna faɗin gaskiya. To malaman da suka yi hakan nan sun kara tabbatarwa kamar su adilai ne kuma ba masurata ba ne, suna faɗin gaskiya komin daci wannan gaskiya sai sun faɗi. Amma wannan maluma kakan sun pass, wanda ba su yi ban suka fito yau munafukai ne. Window ya close, Ubangiji azza wa jal ya kulle wannan window da shi da zamana baka da waya ne shi sa baka yi ma magana ba, ko da akwai wani dalili baka ji abin ya faru ba. Amma wannan zalunci da aka yi ma Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, ai aljannai ma ƙasashe aljannai ya kai suna da labari. Ka gane? Abin da ya kai ƙasashen aljannai da wurare nan duka, kai kana na duniyar mu na mutane da ka ce kai ba kama ji ba.
Ka bani dariya, bro da Fuad.
Me yasa na baka dariya?
Shi fa dalilin da kace ƙasashen aljannai, ai shi wannan al'amari da ya faru zaka iya samun wani mana cikin garin Bauchi bai da wannan labari din, sabila da me?
Ba gaskiya ba ne.
Sabila da hankalinsa bai kai wurin ba. Akwai wanda sufaye ne wanda su a zaure suke.
Abba, ai ba
Akwai sufaye wanda su a zaure suke karatu.
Sufaye ma sun sani. Sun sani. Kowa ya sani.
To ka gani wanda kuma Najeriya tana da faɗi. Akwai sassan Najeriya wanda wannan al'amari din ba wai bai kai.
Kamar makanka kai Kowa ya san abin da aka yi ma Dr. Idris zalunci nan. Kowa ya sani.
Nufi an san abin da ya faru da Malam Idris tsakanin shi da shari'ansa, amma abin da nake nufi shine in details abin da yake tafiya tsakanin shi da mutanen gari wanda suka kai kara ko kuma tsakanin shi da gwamnati, shine nace akwai wayanda ba za su san details ɗin ba.
Gaskiya ne. To shine Ubangiji ya ba adilai zuciyar adalci, suna faɗin gaskiyan su nana ta fadiwa domin wanda ba su fahimta su gane.
Yawa, su fahimta, exactly, haka ne.
Amma waɗanda za a fahimtar da su nan ba abin da za su yi ma Dr. Idris, domin at the end of the day, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ka gane ko? Su da su fahimci abin nan domin me kasu jahilce kansu, kuma kasu je su jawo ma kansu laifin da wato ba su deserve ba. Shi ne muhimmancin wani abin. Amma ba abin da su za su yi su ce wai tun da mun fahimce to shikenan ku sake shi, shikenan ku bar shi, shikenan abin da kuka yi a wannan duka Allah zai yi, shi zai yi wannan abin. Sai sa karin mutane su samani kamar akwai wani abin da wani malami zai ya faɗi jiya Ko ya fito zai faɗi yau, wanda shi zai zama abin da ya sa duk sharri da kage da kasafin da aka yi ma Dr. Idris sha ce an warware shi saboda wannan magana malamin nan. Karya ne, ba mai shi. Abin da zai yi ne malamin nan kila in ya samu wannan fahimta mai kyau na adalci, shi kuma da almajiransa da suka kasance fahimta na guba gare su jiya, sai su dawo daga rakiya su ma su gane. Ka gane wurin kawai kenan.
Amma akwai arifai, akwai maluma arifai, akwai manyan bayin Allah Wato akwai waliyai, akwai manyan waliyai.
kuma ba wani abin da mai kenan?
Ai waliyi shi Allah ne ya san shi, shi kanshi waliyi bai ma san kanshi waliyi bane. Bayan Allah akwai wanda maganganunsu kamar kun fayakun ne, idan har suka shiga magana suka yi magana, Allah yana amsa addu'o'insu ta bakinsu. To kaga ba za mu ki dukkan wani malamin da zai sa baki kuma an dai a samu daidaito din, muna fatan haka.
A addu'a Addu'a dai bai da masala.
ya sa baki din. Majoratin maluma, majoratin maluma na social media ɗin nan, da mu iya cewa mu ba irin su muke nufi ba, Broda Fuad. Maluma wato ainihin maluma.
A'a, ba maluman coins muke magana ba.
Yawwa, na'am.
Ba batun naramai nake yi ba, domin akwai malumman da na ba su suna naramai, su naira suke duba sannan su yi magana. Daga Ghana kuma na ba su suna sidimai, kuɗin Ghana cedi, sidimai, su kuma cedi suke duba su yi magana. Ka gane? Akwai yan karukan Niger da sauransu, su kuma na ba su sefamai, su kuma kuɗin su sefa, da shi suke duba su yi magana. Ka gansu? Akwai kaje Europe, su ma suna amfani da kuɗin euro. Corrupt maluman da ke wurin su kuma na ba su euro mai, euro suke duba su yi magana. Cikin ƙasar mu America man ka samo ire-ire wannan mutane, na ba su suna, sunan su dalamai, dalamai, su kuma dollars ne suke duba su yi magana. In ka je UK kuma ne pound mai, akwai su. Ba zancen su nake yin ba. Pound mai, ka su pounds suke ci, pound mai.
Pound mai, na'am.
To wannan mutanen nan sun nan da wuya su yi adalci ko su faɗi magana.
Ba za su yi adalci
ba, sai sun duba me ka kawo. Dole sai ka gan sun gan kuɗi.
Ai Broda Fuad, kana kiran su ma wai da maluman iska ai ko?
Akwai maluman iska. Su wannan maluman iska su ne wanda na ba su suna maluman iska ko malaman iska. Su in za su yi magana, kafin su yi magana suna zuwa su duba ina iskan ke bugawa. Iskan yana bugawa za shi east ne ko west, bi ma'ana ina mutane ke karkata, al'umma. Ka fahimce ni? Ina al'umma suke karkata. To wannan
Shin suna tare malama suna ɓangaren gwamnati ne ko ɓangaren ina?
She mai she miko wuyan shi inda yake gan wannan lokaci iska na bugawa, yana bugawa ta dama ne ko ta agu, she ya zo yi magana na wanda wannan ban inda iskan ke bugawa za a yi ra'ayi. In ya gan kuma gobe wato iskan na bugawa za shi ta kudu, she ya yi magana kuma direct shi ta kudu. Ka gane? Ta wannan nan malaman iska kenan, maluman iska. Ba su faɗin komai sai sun zo sun duba inda iskan ke bugawa.
Kaga iska zai zamto zai zama medium na tafiyan maganar su ma da wuri kenan.
Shine zai zo duba kan social media mai al'umma suke son su ji. Kaga iskan social media kenan. Shi zo ya yi video, ya yi magana based on na abin nan, domin ya yi wannan abin nan ya samu masha Allah, ya samu ha ya samu likes da kuma Ka gane?
share. Na'am.
Ire-ire wannan mutanen nan su da wuya kai kan convince su su yi adalci, domin sun saba da iskan nan. Yasa wannan maluma duka su sani fa, su sani mu dai muna faɗin gaskiya komin dacin wannan gaskiyan, saboda shi kowane sunan da zaka sa muna, kowane rigan da zu wani ya rubuta wani comment weda bai san na yi haka ba, bi mana menene wai ba haka nake ba. To kaga Irin wannan maganan nan suna cikin wannan element nan da kila an taba yi ma wani wani abun da yake shi wanda shi yake ƙauna, Zalunci, she ka ce zalunci ne wannan lokaci, she ji dadinka.
Okay, ba haka kake ba.
Amma yau ana yi ma wanda bai ƙauna zalunci, she ka ce shi kuma zalunci ne, she ce a ban sa haka kake ba. Ina da wannan mutanen kenan. To kaga dan wa inda yana kake fahimta kenan da kai da Fuad Umar.
Su wannan da mu kira su mabiya iska kenan.
Mabiya iska.
Mabiya iska.
Suna bin iska ne. Ka gani?
Iska suke bi su.
Ko su kuma almajiran naira da almajiran kobo. Kagan kuɗin Najeriya kan ƙananan nan kobo kobo na almajiran kobo da naira kenan. Ka gani? In ba ka ba wannan tunani da maganan da ya zo na ji kan comment ma ya nuna kamar bai shiga zurfi cikin lissafi da tunani ba. Fuad Umar ba.
Bai shiga ba.
Kaga wani lokaci na wani shehi mamaki me yasa Fuad Umar yake faɗi wani magana wasu ba su faɗi. Abin da yasa, Brother Ibrahim, Fuad Umar Ubangiji ya rufa mishi asiri, yana ci ya sha ba da wani taimako wani mutum ba. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Sai ina faɗi wa kullum kamar yadda Ubangiji Azza wa Jal ya yi ma Fuad Umar wannan rufasiri yake ci ya sha da ba wani mutum da zai ce shi ke mishi da iyalin shi, haramu ne a kaina in ji tsoron faɗin gaskiya. Haramu ne, ban da reason. Domin wani talakan da bai da na ci da sha in yayi ma yana da mafita, sai ya ce a jiya ma kun yi. Amma ni me zan fari ma Allah ban da dalili ba.
Babu.
Shi yasa ku bar ni ina faɗin gaskiya na, ku bar ni. In dai na faɗi gaskiyan, kai kuma kana son karya kake so, to kai karyan kama ku bari mu fada gaskiya. A Brother Ibrahim ma da sannu sannu da sannu sannu gashi nan ya
sake. Mu ma muna tare da gaskiya. Muna tare da gaskiya.
Shikenan Brother Ibrahim, za mu doki kira ko guda biyu sannan mu kulle line.
Okay.
Kira ko guda ko biyu ya so mun zo mu buɗe phone line. In kana sauraro, in kana da wani tambaya ko wani magana, kira ɗaya biyu ne za mu ɗauka musallama. Abinda muka fada duka masu sauraro ku za ku zama alkalai ku auna maganan nan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am dan wa.
Sunana Umar Faruk Funtuwa. Umar Faruk Funtuwa.
Daga ina? Na'am, yi magana dan wa.
Hello?
Muna jin ka.
Yawa, Umar Faruk Funtuwa.
To, yi magana.
Haji Fuad, Allah ya saka muku da alkhairi duka. Ina ta sauraron tattaunawanku.
Amin, amin. Amin.
So akwai magana da shi bako yayi wanda ina son in dan ce wani abu a kanta, na maganan malamai cewa malam ya bubbuta kansu lokuta da dama. So ina ganin cewa baya ɗaya daga cikin dalili da don wani ya bi ta kanka ma damar gaskiya ya faɗi maka kuma ya zamanto cewa za ka yi faɗa da shi, ko in ka ga wani na faɗa da shi yana da gaskiya ka ce ba za ka shiga ba saboda wancan dalilin, especially ma ga su malamai. Saboda yanzu idan ka ɗauki malaman nan na Najeriya gaba ɗaya, Haji Fuad, ba wani malami wanda bai hau kan wani ba. Ma'ana shine kullum ƙoƙarin su mutane su yi daidai. To me yasa mutane su ba sa gaba da su, ko kuma in sun shiga wani hali mutane ke nuna concern akan abun, amma su kuma wani malami ya zo ya shiga wani yanayi amma ba za su iya faɗa ba? Wannan ya nuna cewa su kullum buƙatar su su faɗi gaskiya amma ba za a faɗi musu ba. Wannan ba adalci ba ne.
Ba adalci ba ne. Mun gode maka danwa, za mu ko another caller. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Daga naka kira, ya suna?
Muhammad ne daga UAE.
Na Malam Muhammad, fata alkhairi, bismillah.
Mr. Fuad, wallahi sannunku da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Sannan kuma kagan jama'a yanda malamai mu suke yin na, wallahi muna kallon su, Mr. Fuad. Muna kallon su sosai sosai, saboda yani abin da ke fita bakin su ba shi ke zuciyansu ba. Game da yanda lamura ke tafiya a Najeriya yanzu, muna ganin kamar abin da ke fita bakin su ba shi ke zuciyansu ba. Menene dalilin da yasa nake wannan magana? Yani in dai wurin adalci ya zo, in dai ka taba faɗi mishi gaskiya, ba shi tare da kai. Yani abin da ke fita bakin shi yana zuciyan shi kenan.
Saboda magana Allah suke fada, wai a bi Allah, in ba ka yi kaza ba, ka yi adalci, ko na kusa da ke ne, ko na nisa da ke ne, ko arne ne, ko musulmi ne, ka yi adalci. Ko ba haka na ba? Amma in dai ka taba faɗi mishi gaskiya, wannan adalcin nan bai aiki wurin nan. Mr. Fuad, abinda suke faɗi da harshen su yana zuciyarsu kenan, zuciyarsu ke fita.
Ba shi ba ne.
Muna kallo su kuma muna fahimta abin da suke yi. Mu ba wawaye ba ne, mu kuma Allah ba mu hankali. Abin da suke yin duka duniya kowa na kallo. Matsayin su na malamai, malaman arewa muna girmama su ba na wasa ba. Amma kan kadiyan Dr. Idris nga, kana gan kama wallahi sun ba da mamaki kuma sun ba da mamaki kuma sun shock musulman duniya. Abin da yasa nace sun shock mu, special ni hakan ga, saboda ina expect kamar me su ne manyan malamai da kake gan kamar Afirka.
Gaskiya ne.
Muna takama da su sosai. Amma shi ya zamana kamar saboda in ka yi kuskure cikin addini, mutum malami ya faɗi maka, shi yasa in ya zo ya wani abu, ya faɗi wani abu gaskiya, ana attacking shi, ba ya mishi adalci. Dole ni ku ce wai saboda bai bar mu ba, ba wanda ya bari. Yani in dai shi dai mutum ya bar ka sannan ka mishi adalci kenan. Ka gani, muna fahimta abin da suke yin duka, kasu mai da mu kaman ba mu sa abin da muke cikin ba. Mun sa abin da muke ciki.
Kun ji ko? Mun gode maka, Brother Muhammad. Ko ka kuma da su kaman ba su san abin da suke ciki ba. Sun san abin da suke ciki. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Na'am, barkanku da warhaka. Sunana Lamido Hamza Malala daga Abuja.
Malam Malala, na ga maka sunan nan ke burge ni ba, Malalan. Malalan nan. Ko ban faɗi maka ba?
Na'am. Ina muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku, Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Amin ya rab. Amin.
Yawwa, na'am. Ina so na mika ƙalubale ne ko na challenging dukkanin malaman ahli sunna da suke Najeriya da ma faɗin duniya wanda suke jin harshen Hausa. Assalamu alaikum.
Muna ji, yi magana.
Yawwa, na'am. Abinda nake magana akai shine cewa shin su ba za su koyi adalci kuma ba za su yi adalci kamar yadda suka yi adalci ma Sheikh Daurawa ba? Su yi ma malamin mu a Sheikh Imam Dr. Idris Abdulaziz adalci. Idan za ku tuna, idan duk mutane muna bibiyan abubuwan da suka faru fa, muna gani a duniyan nan lokacin da matsala ta faru tsakanin Sheikh Daurawa da mai girma gwamnan jihar Kano, suka je suka samu Sheikh Daurawa har gida suka zauna da shi. Suka samu mai girma gwamna har gida suka zauna da shi, suka haɗa su suka zauna da su. Wannan abun ya faru a kan idanunmu a Kano. Sannan suka fito membarinsu kusan 90% da ahli suna da ma wanda ba ahli sunan ba, suka bi suna ta magana akan kadiyan Malam Daurawa. Shin lokacin da matsala ya faru da malaminmu, me yasa wasu daga cikin suka je suka samu mai girma gwamnan jihar Bauchi ba tare da sun je sun samu malam har gida ba, sannan ya je prisoner ba tare da sun je sun jinjina sun jajanta mishi ba? Shin me yasa ba za su yi adalci ba? Ba su tuna lokacin da Allah ya yi challenging annabin shi akan cewa an kawo mishi case na guda na mutum biyu, ya saurari na gefe ɗaya bai saurari na gefe ɗaya bai, ya je ya musu judging, daga baya Allah ya challenging nashi. Shin ba sa tunanin su shiga fushin Allah? Shin ba sa tunanin Allah ya musu talala ne akan wannan abun da suka aikatan? Ina challenging ɗinsu duka da su ji tsoron Allah, su tuna akwai ranan da Allah zai mana hisabi, zai haɗa mu duka akan abubuwan da muka aikata. Su ji tsoron Allah akan wannan abun da suka aikata. A fili ya nuna cewa ba su da adalci. In dai wancan Malam Daurawa da abu ne ya faru wanda dukkanmu ba mu ji daɗi ba, za a nuna abun bai yi daɗi ba, a yi maza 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 a cikin kwanaki a settling wannan abun. Bawan Allah nan fa har prison ya je, babu irin jaraba wanda bai gani ba. Yanzu haka baya tare da iyalan shi, amma sun kasa yin adalcin da za su neme shi su zauna da shi, su nemi gwamnan su zauna da shi, wanda na tabbatar da wallahi tallahi idan malaman nan suna so a daidaita tsakanin malam da gwamna, a cikin kwana 2 za a yi wannan abu. Muna challenging gwamnatin jihar Bauchi da dukkanin 'yan takarar da za su yi gwamna a jihar Bauchi da sanatoci da kuma reps na jihar Bauchi, da wallahi mun zuba musu ido, muna kallon su, kuma muna roƙon Allah duk wanda ya yi shiru akan wannan ƙadiyan, Allah ya sa mishi jaraban neman mulki, kuma Allah ya hana shi mulki.
Mun gode maka dan wa da contribution. Eh, dan wa, kun je ji maganar shi. Kun ji abin da shi kuma yake da shi kuma ya faɗi. Eh, Gaskiya ne. Wato ni na yadda kaman Governor Bala Muhammad na Bauchi bai kin sulhu. Na yarda ina da wannan, amma wasu self-serving elements su suke kin sulhun nan, su ne. Domin in ba matsala tsakanin Dr. Idris da governor, wasu kuma ba su da iri wani gulma-gulman da za su ta yi, ba su da wani ƙananan abin, sun gama su kuma kenan. Wasu sun mai da kansu wasu domin sun zama ejentoti na kawo wannan fitina tsakaninsu. Kun ce na fari muku, ran da gwamna zai ya gano su, gwamna ya gano su, kuma sulhu an yi da ikon Allah. Ba shakka yana da kyau ma su biyun duka da kuma jihar. It's good. Amma wasu self-serving governor da yake kafin wannan abin ga mutane suna respecting shi, yana da good name, yana da aim wata rana ya serve Nigeria a matsayin shugaban kasa in Allah ya ba shi iko. Sai kuka je kuka doko wani abin da yake ba business shi ba ne, bai san hawa ba, bai san sauka ba, kuka tutura mishi abubuwa daban-daban, kuka kawo fitina tsakanin shi da Dr. Idris. Ha, mutane ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Dr. Professor Fuad Abbas ke magana daga nan Jamus.
Allah kiyaye ka, Malam Abbas. Godiya muke, muna lafiya, muna fata kana lafiya.
Lafiya kalau, ya iyalin naka, ya yaran naka kuma?
Kowa lafiya 100%. Mun gode ma Allah.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Wallahi sannin ka da ƙoƙari, Mr. Fuad. Don wannan abu da kake kawowa yana fitowa mutane wayansu abubuwa mutane kasan yawanci mutane zama ake duk wanda aka gani malami gani ake shi kamar ma'asumi ne, baya laifi, duk abin da yake faɗa haka ne. Kuma malami ya kamata duk abin da kake, duk abin da za ka yi, wallahi kai gaskiya, don ko kafiri ma wallahi ya yi gaskiya akan annabi. Akwai kafirin da aka je aka tambaye shi akan annabi na karya, ya ce mutumin da bai ma mutane karya ba, ya ma zai ma Allah karya?
Gaskiya.
Kafiri ne fa. To amma ku kuna zaune ga abin nan ya faru kamar da yadda ake magana, wato su suna zaɓa ne, wannan ne namu ko wannan ne shi kaza, wannan ne turu shi za mu yi wa mu je mu samu kaza idan muna neman kaza. Kaga maluman nan wallahi yanzu sun sa kowa ya gane musu, an walƙiya yanzu duk kowa ya san su.
Gaskiya ne.
Da gani muke maluma ahli sunna masu gaskiya ne, kaza kaza kaza, wallahi tallahi mafi yawancin su wallahi suna yi ne kawai don neman abin duniya. Wallahi don duniya kawai suke, su sa manyan riguna, su hau manyan motoci, abinda duk ya dame su kenan. Yasa yawancin su duk ba su da wani sana'a. Kuma mutum baka da sana'a, dole sai ka je ka yi roko, dole sai ka je ko office din wani gwamna ko office din wani senator ko office din wani chairman ko kaza, kai ta roko. To abinda malam baya yi kenan, abinda shi Dr. Idris baya yi, kuma dole ne mutumin da baya ka dole ne ya faɗi gaskiya akan kowaye. Wai malami don ai ma raddi, don ai ma raddi, shi yasa tunda ya ma raddi kai ba za ka iya zuwa ka kai adalci ka faɗi gaskiya ba akan shi. Ka gani? Wallahi abubuwan suna na. Hello?
Wato danwa, gaskiya ne maganan.
Na'am.
Ba su son gaskiya, kuma abin da ke cikin ne, kaga in kana faɗin gaskiya, kana faɗin ma wani gaskiya ko shi wani ne. Abin da yasa kaga ba wani ba annabi cikin wato maluman gau, ba annabi.
Babu.
Babu. Shi yasa ka faɗi mishi gaskiya, ka faɗi mishi direct, kaka wani jin kunya.
Shine.
Wai wani ya maka wani magaganu kai. Yanzu nan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wani wai me yasa na ce an zalunce shi, amma mai shin guda-gudan kuma an taba zaluntar malamin shi na faɗi haka wannan lokaci na wai na daidai ka je o.
Ka gani.
Amma nan na Dr. Idris, kana tambaya nan me yasa na ce an zalunce shi, shi kaza ne, shi kaza ne. Abin da zaka faɗi kan shi, wani ya yi fada game da malaminka times a thousand. Shi in bi wannan kuma in ce ba zalunce malaminka ba? Mutane ba su tunani ba.
Rashin adalci mutane kenan, amma kowa ya tashi magana ce ka ji wai ku min adalci. Kai ba kawai wani adalci ba, kai kana so a yi ma adalci? In ba munafurci ba, munafukan banza.
Ba abin da ke ba haushi kamar mutum in na ga wanda bai da adalci na cewa wai kam dan Allah ka min adalci, kai na yanke waya kawai sallame ka.
Wallahi ko ne Mr. Fahad, haushi yake ban.
Dan Allah ka min adalci.
Wallahi ɗauke shi nake. Kai ba kawo wani adalci ba, ba kawo mutane ma masu sauraron ka adalci ba. Ka zo kana tawa mutane ƙarya kuma ka ce wai dan ai mun adalci.
Da Allah, da Allah Mr. Fahad, ka mini adalci. Da Allah ka abin na da ba haushi. In wanda ke faɗi wan, in dai ba makiri ba ne, kana dan samu haƙuri, amma in dai makirin mutum ne, kana jin haushi. Ina maka wannan magana.
Of course. Ka duba fa malumman nan fa, ka duba fa shekaran jiyan nan fa taro aka yi fa a Bauchi fa. Duk yawanci malumman nan sun je sun haɗu, dukka sun je sun haɗu. Don Allah a cikin jawabin ku ko kuma ku je ku zauna da shi, ai ba sai kun cewa malam shi Dr. Idris cewa gashi nan muna so mu sasanta tsakaninka da wani ba. Mutum za ka yi abu kai shi don Allah, ba ma wanda kai wan ya san cewa kai
nake Ubangiji ne ya test wasu a gane su wane ne ke yin saboda Allah ba da munafici ba, su wa za su yi munafici.
Wallahi mu ma mun ji daɗi da Allah ya sa wannan abu ya zo muka bambanta malumman.
An gan kowa.
Wallahi.
An gan kowa.
Wallahi an ga kowa, ko bayan gan shi ka zo wai kana magana kana kuka, kana magana kana da wannan, kana nuna kafi kowa tsoro Allah. Dukkan ƙarya suke, dukkan su ƙarya suke.
Batun Wurin kuka kukan nan, in mutum ni in kana yawan kuka kan abu da bai kai ka kuka ba, ni wuri na kai suspect ne o.
ƙarya suke.
Eh.
Ah, ba gashi mun gani ba, malum ma zuwa tsaya. A zuwa tsaya a yi magana, a yi magana, a yi magana, fashe da kuka. Amma kuma abin da mai shi ya yi magana kuma daga baya kuma gashi nan abin da yake kukan gashi nan kuma ya zo ya tsaya a kai ana yi kuma ya gani ya kasa magana.
That's a problem. Mun gode maka ƙwarai dan uwa daga Jamus. Allah saka da alkhairi. Za mu kulle phone lines na yanzu. Ina ce the bottom line shine ka yi adalci kowane lokaci akan kowane ne. Kar ka ji tsoro. Kar ka ji tsoro. Tsoron wa? Wa mai shi zai maka? Adalci fa o. Aikin lada. Adalci fa aikin lada ne. Mutum ka tuna fa o. Faɗin gaskiya akan kowane ne aikin lada ne. In ba ka iya yi ba, ta ka koya yi. In ba ka iya yi ba, ka koya yin, ki koya yi. Mu da muke yi kuma ba wani zagin da zaka zage mu da zai ce ya sa mu mu ce kamar wai ba mu kai. Zagin nawa ke bakinka zaka ka hurta? Eh, zagi nawa ke hannunka, yasa hannunka da zaka ka rubuta? Yi tunane mana. Nawa ne? Yanzu da mun baka dama mun ce doki awa ɗaya ka zage mu, in ka fara rubutawa bai kai minti 30 kada kanka ka gaji, kada kanka ka gaji da yi. Ashe bai da amfani. Abin da ke da amfani ba gajiya yi, ba gajiya yi. Amma da na baka awa ɗaya ka buɗe wannan bakinka gashi nan ka zage mu minti 30 da bakinka, duniya za su ce da ka kasa yanzu wani irin zagi za ka yi. Cikin minti 5 ma zagin da za ka yi duka ka gan kayi ka kare. Da wannan da ka ce wai ka yi ya dame su Fuad Umar, Kibla FM, inda ake faɗin gaskiya. A kana zalunta kanka, kana ma kanka karya. Suna na Fuad Umar. Ba da jimawa ba an buga ƙarfe 9 na daren nan, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya zo ya yi presentation. Allah nuna muna wannan lokaci. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Until the next presentation, ina hope dukan ku have a good day. Ina ce muku salam.